Don't forget to hit the subscribe button. For more amazing stories, stay tuned and thank you for your support. Hausa African Story.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Yanda yau kuma ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke ba ku labarin. Baito? Wai menene na ga tunda na shigo kina ta faman shan kunu, ko kin gaji da zaman jinyar ne kina so ki koma gida? Khalid ne yake wannan maganar a daidai lokacin da ya dawo gidan. Baito rai a ɓace ta ci gaba da magana tana faɗin: Kai dai bari Khalid, wallahi raina ne a ɓace. Bayan fitarka kakarka ta zo gidan nan. Kakarka Gwaggo da kuma matarka suka zo har nan suka ci mana mutunci, har da kiran zuri'ar mu makwaɗaita, matalauta, ƙazamai. Raina ya yi matuƙar ɓaci da wannan al'amari. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Baito ta ci gaba da cewa, kai babu irin cin mutuncin da kakarka da ita da matarka Sa'ida ba su yi mana ba. Ƙarara suka nuna baƙin cikinsu a kan cikin da yake jikin Jamila, al'amarin ya yi matuƙar bani mamaki. Shiru Khalid ya yi yana kallon Baito a lokacin da take wannan magana tare da nazarin maganar tata. Khalid dai ya san halin kakarsa Gwaggo da faɗin gaskiya, kuma ya san Gwaggo ba ta da haƙuri. Amma baya tunanin Gwaggo na iya yin wannan cin mutuncin da Baito ta lissafa. Sannan kuma daɗin daɗawa, Khalid ya san tun lokacin da ya bata labarin cewa Jamila ta sami juna biyu take ta famar murna da faman addu'ar Allah ya sauke ta lafiya. To shi yasa Khalid yake ta nazarin wannan magana ta Baito. Ai dama na san ba za ka yarda ba domin kai ba ka son laifin kakarka. Sam kakarka ba ta laifi a gurinka. Bai ta ce ke wannan magana. Kullum idan an baka labarin laifin kakarka Gwaggo sam baka so. Ƙiri-ƙiri ka nuna mana cewa Gwaggo ta fi mu muhimmanci a gurinka. Baito, don Allah ki yi haƙuri, zan yi bincike akan maganarki. Matuƙar na gano da sanya hannun Sa'ida a cikin wannan al'amarin, to haƙiƙa zan ɗauki mataki a kanta. Domin ni babu wata mace da zan aura ta raina min dangi. Baito ta ce, to ai shi kenan, tunda ka ƙaryata maganata sai ka je ka yi ta binciken naka. Shiru ya mata, bai ce mata komai ba, ya mayar da hankalinsa akan Jamila. Jamila wadda take zaune a gefensa tana ta faman yamutsa fuska. Dubanta tare da faɗin, ya dai, ya jikin naki, ina fatan dai lafiya. Lafiya lau, Jamila ta amsa masa, amma fa bebin nan naka yana bani wahala, ko ba haka bane Baito? Baito ta ce, ƙwarai kuwa haka ne, wannan cikin yana da tsarfa da yawa. Ya ce, to ko za ku je asibiti gobe idan Allah ya kai mu? Baito ta ce, a'a, ba sai an je asibiti ba, kowane yaron ciki da kake kallo yana zuwa da irin nasa laulayin, kuma duk kowace mai ciki tana fama da laulayi kamar haka. Lokaci ne, idan an yi haƙuri komai zai wuce. Laulayi a gurin mai yaron ciki dama ka san ai ba nema ba ne, mu dai fatanmu Allah ya sauke ta lafiya ya sa ta haihu lafiya. Khalid ya ce, to shikenan, Allah ya ƙara lafiya ya kuma sauke ta lafiya. Gaba ɗayansu suka amsa da amin ya Allah. Miƙewa ya da wayoyinsa a hannu tare da faɗin, ni zan shiga na watsa ruwa na kwanta na huta, sai gobe idan Allah ya kai mu lafiya. Baita ta amsa, to shikenan, Allah ya tashe mu lafiya. Jamila kuwa shiru ta yi tana bin sa da kallo, wani irin baƙin kishi yana taso mata a zuciyarta. Gaskiya fa ta kusa ta karya dokar likita nan domin ita ba za ta iya daurewa rashin mijinta ba. Jin motsin shigowarsa ya sa ne saurin kallon bakin ƙofar. Ido muka haɗa da shi a daidai lokacin da ya shigo falon. A nutse na yi masa barka da zuwa, ya amsa tare da nufar bedroom ɗinsa.
Kamar dai kar na bi shi, sai kuma na miƙe na bi bayansa na shiga ɗakin. Zaune na tarar da shi bakin gado yana kwance necktie ɗin wuyansa. Kallo na yi na ga yadda ƙwayoyin idanunsa suka canja, a nutse na ce masa, da alama dai kamar baka da lafiya. Shiru ya min, bai tanka min ba. Agogon hannunsa ya ci gaba da kwancewa, ya ɗora agogon a gefen gadonsa, ya cire wandon da yake jikinsa ya kwanta daga shi sai gajeren wando. Zama na yi kusa da shi na ce masa, ba za ka yi wanka ba za ka kwanta a haka? Ga abinci can yana jiranka. Ba wani abu da zan iya gabatarwa a yanzu. Na kalle shi a nutse cike da mamaki. Saboda me, ko wani abu yana damin ka ne? Idanu ya ƙura min yana min wani irin kallo. Lokaci guda na fahimci abin da ke faruwa. Ɓata raina na yi ina ƙoƙarin barin gurin. Da sauri ya janyo hannuna na afka masa. Rungume ne tsam a jikinsa yana famar shashafa ni. Kar da ki ce za ki hana ni, don Allah ki bar ni ko sau ɗaya ne. Wallahi yau da tsananin damuwa na wuni, da ƙyar na riƙa gabatar da al'amurana. Ki taimaka min don Allah, kin ji antina? Na sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, Khalid, ka iya daɗin baki idan kana neman biyan buƙatarka. Ko me yasa wai baka ganin mutunci na sai lokacin da kake da buƙatata? Yana kissing ɗin fuskata ya ce, a'a, wallahi ni sam ba haka nake ba, kin yi min mummunar fahimta kuma kin min mummunar fassara. Idan kika ga ina yi miki faɗa to akan wani abu ne na daban, sam ba akan wannan ba. Shiru kawai na masa ba tare da na ce komai ba, saboda na riga na san duk tawayen da zan yi masa ba zan yi nasara ba, tunda ya riga ya matse ni tsam a jikinsa. Na tabbatar ba zai taɓa canzawa ba kuma ba zai rabu da ni ba har sai ya biya buƙatarsa. Na sha wahala sosai a hannunsa kafin ya sake ni. Ina kallonsa ya miƙe ya sanya suturarsa tare da shiga banɗaki domin ya tsarkake jikinsa. Har ya shiga ya fito na kasa motsawa daga inda nake. Wani zazzafin zazzaɓi mai zafi ya lulluɓe ni. Sai da ya gama shirya jikinsa tsaf sannan ya zo kaina ya tsaya yana faɗin, har yanzu baki tashi ba ko dai sai na ƙara wani ne? Idona a lulluɓe na ce masa, wallahi zazzaɓi ne ya rufe ni. Ya ce, sannu, ki tashi ki daure ki lallaɓa ki wanke najasar da take jikinki. Ki zo ki same ni a falo ina jiranki. Ya nufi hanyar falon. Idona na buɗe ina kallonsa na ce masa, ka zo ka taimaka min mana, kaina ya yi min nauyi sosai. Dawowa ya miƙar da ni tsaye ya kalle ni da faɗin, ko na ɗauke ki ne? Girgiza kaina na yi na ce masa a'a. Kafaɗarsa na dafa ya riƙe ni muka ƙarasa har ya zuwa banɗakin. Sai da ya tabbatar ta fara wanka kafin ya fita daga banɗakin. To ko da na fito daga wankan kayan bacci kawai na sa, na nemi paracetamol na sha. Bacci mai nauyi ne ya ɗauke ni. Can cikin bacci na duka jin magana. Buɗe idanuna na da sauri na gan shi tsaye a kaina, magana yake na tashi na bashi abinci. Takaici kamar ya kashe ni na ce, don Allah yau daidai ka je ka zuba abincinka da kanka. Wai kai don Allah baka yi wa mutum uzuri ne? A hasale ce da ni kike yi wa tsawa? Na ɗaga masa hannu tare da faɗin, kaga don Allah yanzu dare ne, bana buƙatar wata hayaniya. Bayan haka kuma na ce maka bani da lafiya, me yasa ba za ka tausaya min ba? Wani irin kallo ya watsa min kafin ya ja wani tsaki mai nauyin gaske ya bar gurin. Kallon mamaki na bishi da shi har ya fita daga ɗakin. Washe gari da safe da rashin ƙarfin jiki da kuzari na tashi, amma dai hakan bai hana ni yin ayyukana ba. Yana kwance yana bacci har na kammala komai da ya shafe ni, na gama aikina na zauna a kusa da shi ina tashinsa. Ido ya buɗe tare da faɗin, malama, bacci nake ji, ki bar ni na huta. Daure zuciya ne na ce masa, ba za ka fita ba kenan? Ya yi banza da ni ya ja bargo ya lulluɓe jikinsa. Na ce masa, jiya gogo ta zo ta bani saƙo gurinka. Kallo na da limsassun idanunsa na ce, gogo ta ce lalle lalle ka je, tana neman ka, tana buƙatar ganin ka. Idansa ya rufe tare da faɗin, naji, sai na tashi daga bacci zan je. Ba tare da na ce uffan ba na tashi na miƙe na bar gurin. Ina ƙoƙarin fita kira ya shigo wayarsa, zo ki miƙo min wayata, ya faɗa ba tare da ya buɗe idanunsa ba. Ko kallonsa ban yi ba na buɗe ƙofa na fice daga ɗakin abina. Ransa ya masifar ɓaci da abin da ta masa, ya miƙe a kasale ya ɗauki wayar. Ya duba sai ya ga Jamila ce, ya kara wayar a kunnensa da sallama ciki ciki a bakin. Ya Khalid, ka zo, baby na son jin ɗuminka. Jamila ce ke wannan maganar cikin yanayi na mai bacci yayi magana. Ki ba shi haƙuri kafin na zo, yanzu bacci nake ji. Da na tashi zan zo mu gaisa da shi. Kuka ta fashe da shi irin na shagwaba tare da faɗin, ni dai dan Allah ka zo, yanzu muke son ganin ka. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, to shikenan, ki yi haƙuri, ga nan zuwa yanzu. Kashewar ya yi lalibi singiletinsa ya sanya a jikinsa ya fito. Ina zaune ina karyawa na ga ya fito.
Ganin ya fito ya sa na bi shi da kallo. Ko da ya fita ɗin ma kasa haƙuri na yi, sai da na ɗaga labulen windo ina leƙensa, na ga ya nufi ɓangaren su Jamila. Girgiza kaina kawai na yi na dawo na zauna, wato na ce masa gogo tana neman sa yana ta masifa, amma gashi yanzu matarsa ta kira shi ya tashi ya tafi. Allah dai ya kyauta, ita kuwa Jamila dama da wata manufa ta kira shi, ko da ya shiga riƙe shi ta yi ta ringa tsokano masa sha'awa. Dama mai neman kuka ne, bare aka jefe shi da kashin awaki. Nan da nan kuwa ya auka wa Jamila ya shiga biyan buƙatarsa, ya manta da sharaɗin likitan nasu. Sai wajen ƙarfe 11 ya shigo, ko kallon inda nake bai yi ba, ya buɗe ɗakin sa ya shiga ya rufe ya ci gaba da baccinsa. Kimanin ƙarfe 2:30 na rana Uwala ta zo gidan, na tarbe ta cikin mutunci da girmamawa, na bata abinci ta ci sosai. Bayan mun gaisa take shaida min cewa ta zo duba Jamila ne, da yake kwana 2 ta je ƙauye bata samu zuwa ta duba ta ba. Ta je ziyara bata dawo ba sai jiya. Bayan ta dawo shine ta shiga gidan gwaggo take shaida mata. Ta ce to ya kamata ta zo ta duba ta tunda an riga an zama ɗaya. Na ce mata ƙwarai ko hakan yana da kyau, bari na ɗauko hijabi na raka ki gurinta. Lokacin da na shiga yana zaune akan darduma, da alama sallah, ba tare da na kalle shi ba na ce masa Uwala ce ta zo. Kallo na ya fuska a ɗaya ce me ta zo yi? Na ce masa duba jikin Jamila ta zo yi, wai jiya gogo take faɗa mata shine ta zo ta duba ta. Tsaki ya ja da faɗin munafunci ne da ya kawo ta, yanzu nan zan kora ta domin ni bana son gulma da munafurci a gidana. Miƙewa da sauri zai fita ne saurin tara hanyar, na ce masa wai kai dan Allah me yake damun ka? Me yasa duk wanda zai maka alkhairi sai ka nemi ka mayar masa da sharri? Ina laifin Uwala dan ta zo duba matarka? Ture ne da faɗin Uwala ba mutuniyar kirki bace, shi yasa bana son mu'amala ta da gwaggo, yanzu ma dan haka na tabbatar da cewa sharri ne ya kawo ta gidana ba alkhairi bane. Na ce masa to dan Allah ka yi haƙuri kada ka wulaƙanta ta, ko da ta nufe ka da sharri zai koma kanta, ka yi haƙuri kada ka tozarta ta, ka ƙyale ta ta tafi. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Muna ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media. Ga masu sauraron shirye-shiryenmu na littattafai, za su iya danna mana subscribe a kan tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel, wadda muka ƙirƙire ta don Nobel zalla. Masu kallon shirinmu na mu koyi sarrafa hotuna za su iya danna mana subscribe a kan tasharmu mai suna Saminu Algaita domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu na koyarwa baki ɗaya.